Idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu, ala wa hiya al-qalb. Da zuciya in ta gyaru, jiki duka ya gyaru. Da zuciya ta riga ta ɓaci, Allah ya mana tsari. Jikin duka ya ɓaci, ba da amfani. Saboda haka ya tsaya da duniya ce ala ku saurara. Wannan tsoka mai ban ta'ajibi, ga ta tsoka ba ƙashi ba, ba kurun ba, ba fata ba, ba jijiya ba, amma gyaruwarta ya gyara jiki duka, bacin da ya bata jikin duka. Jama'a, ƙara roƙon Allah ya taimake mu da ingantacciyar aƙida. Zuciyar da ta yarda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ta ba bautawa da gaskiya a fagen rayuwa gaba ɗaya. Illallah, sai Allah mahaliccin kowa da komai. Ba a bauta Allah da ganin dama ko gargajiya ko wani abu na daban, sai da abin da Ubangiji Allah ya shar'anta shi. Masanin alheri na duniya da na lahira. Kuma ya ba da mai karantar da dokokinsa, shine cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka Muhammadur Rasulullah, na Muhammad sallallahu alaihi wa shine manzon Allah, wanda duk yake son yayi addini Allah ya karɓa, to dole mai da'a ga Allah da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Komai mu yi shakan tsari na ilimi, gashi nan cikin Alkur'ani, ga fasararsa ta yankan shakku daga yadda manzo alaihi salatu wassalam ya fasarta da bakinsa da aikinsa da hulɗarsa tare da sahabbansa, kuma da yadda ya zaman duniya da abokan gabarsa. Da yake hanya Allah ce ya biya haye ya bar darussan gabayi har kiyama ta tsaya, ya riga ya kammala saƙon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To jama'a, kamar yadda mun ka shaji malama na karantar da mu an zo kan aya, Allah dai ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana Allah ya ce ban halicci jinsin aljani da na mutum dan komai ba illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da ibada. To kun ga ibadan nan, duk wani mutum ko aljan da ya zauni bayan ƙasar nan a duniya, Allah bai bar shi wawai ba makama ba. Maɗaukaki ya ce, inna arsalnaka bil haqqi wana ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna lallai mu ji Allah arsalnaka mun aiko ka bil haqqi da gaskiya, alhuda ita ce shari'a. Baka ba da kyautar imani ko ka ƙwace na wani. Aikinka bashiran mai albishir ne, wato man ajabaha ilaihi, wanda ya karɓa wannan gaskiyar da ka zo da ita, to kana albishir zuwa gare shi bil jannati, da cewa zai zama dan aljanna gobe kiyama. Allah ka sa duka mu yan aljanna firdaus ne da rahamarka. Aikinka ya Rasulallahi wa nadira, kai mai gargaɗi ne, man lam yujib ilaihi bin nari, wanda ya amsa kiran nan na gaskiya na musulunci, to ka gargaɗe shi ka ce ya cuci kansa da kansa, tun daga duniya zai kunyata, a lahira kuma ɗan wuta ne. Allah ka mana tsari. Kuma maɗaukaki ya nuna shi tun da ya yi duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada, ya ce wa in min ummatin, babu wata daga cikin al'ummomin da suka yi zaman duniya suka rayu, wato menene, illa khala fiha nadhir, face wani mai gargaɗi ya gabata ya yi wa kowace al'umma gargaɗi da wuta in ba ta kaɗe ta Allah da ibada ba. Daidai kawai masu rabo sun an samu, marasa rabo sun ƙi.
Ba su cuci kowa ba sai kansu. Allah ka taimake mu. Ci gaba.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
To saboda haka Allah ya bayyana manzo alaihi salatu wassalam ba shine farau ba, do wata al'umma da ta zauni duniyan nan Allah ya kawo ta, sai da ya kawo mata mai gargaɗi ya zo ya yi ya wuce. Saboda haka manzo alaihi salatu wassalam ya ci gaba da wannan aiki ba shine farau ba. Saboda haka kai ta haka al'ummar ya Rasulullahi, Allah ya ce wa in yukazzibuka, idan suka ƙaryata ka, ai qaumuka, mutananka, wanda tun daga ran da Allah ya aiko ka har kiyama ta tsaya fagen isar da saƙon manzon Allah ne Annabi alaihi salatu wassalam. To faqad kazzaba alladhina min qablihim, tabbas kafiran da suka yi zaman duniya kafin zuwan na yanzu, su ma an samu waɗanda suka ƙaryata manzannin nan da suka yi ta musu wa'azi. Wadda haka kar abin ya hau maka ka da yawa kaga kama an ware ka kai ɗaya ake wa wannan. Manzannin da suka wuce ma sun yi gama da masu ƙaryatawa na daga al'ummominsu. Al'ummomin wancan lokaci manzannin da suka zo, ja'adhum rusuluhum, manzanninsu sun zo musu bil bayyinat, da hujjoji ƙarara, har ai musu mu'jiza, su zo su ce wai za su yi wa manzan tarki, ce in manzo ne kai, kamar mutanen Annabi Salihu su ce to ba za su yadda ba sai dai in zai yi addu'a Allah ya fito da raƙuma daga dutse. Da Allah raƙuma na haihuwar dutse ne. Raƙuma ta haifi dutse, ba ka ce Allah ne ya aiko ka mai iya yin komai ba? Ya ce eh ƙwarai. To su ya fito raƙuma daga dutse, ya kuma addu'a kuma ta fito. To da Allah a ce hujjan nan ba a zo da ita mu'ujiza ƙarara ba. To sun ganta, da haka manzannin sun zo bil bayyinati, da hujjoji a filin Allah, sannan ba sun zo ne hannunsu kawai ba, wa bil zuburi, sun zo da littattafai kasufi Ibrahim, kaman littafin da aka bai Annabi Ibrahim, wa bil kitabil munir, da kuma littafi mai haskakawa da hasken umarni da hani na Allah. Wannan Allah yana nufin huwa taura, ita ce at-taura wal injil da injila. Ka duba cutar da Fir'auna da rundunoninsa da gwamnatinsa suka sa Annabi Musa a gaba, tankan a haife shi suke kisan kai, suna zubar da jinin ‘ya'yan bani Isra'ila, wai suna wawaken cewa Allah zai aiko manzo daga bani Isra'ila, tunda sun san ba a manzo daga mata, namiji ne, to su kashe ‘ya'yan bani Isra'ila maza kawai. To sun shammaci Ubangiji kenan a ganin tunanin kafirci. Suka gama haukarsu kaf, Allah ya ta ninka musu lodin zunubi na kisan jirajirai haka siddan, kuma aka haife jinjirin da suke neman su karshi. Allah ya nuna wanda Allah ya tsare fa ba mai iya taɓa shi. Hatta gyati masa sai aka ce ta sa shi kawai a cikin akwati, ta samu ruwa kawai ta jefa shi ta yi gida, mai tsaro zai tsare shi. Bayan ta jefa shi a ruwan bisa ga umarnin nan na Ubangiji da ya kimsa mata, to ta dawo gida hankalinta ya kasa kwanciya. Ta nemi ‘yar uwarta ta ce ta dinga bin gefen gaba tana hango akwatin, ina ya bi, ina ya bi. Kai, ‘ya'ya maza, ‘ya'ya mata, mu daraja iyayenmu matan da maza.
Wanda ya rasa wadda zai cuta sai gyatumarsa ko babansa. Ya ɗau binni ba gamu. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka lokacin da ya zo, Allah ya kai shi har gidan Fir'auna, kuma aka tsince shi a gidan. Allah ya sanya masa soyayyar da ba wanda ya sai taɓa shi. Manyan gidan suka ce shi suke so. Ai dai kun santa. Hatta Fir'auna dokar ta yake bi da haukansa. Sha sha sha. Allah ya kare mu da kariyarsa. To kaga da Allah ya tsare shi ai ya gagare su. To amma ba a sha wahala ba ne. Annabi Isa, ka duba ka ga irin gatan da ya fito a ciki. Yahudawa lokacin ana yayin jinya, likitawa ne ya yi suna, likiciya wance inda ita ta yi suna. Sai Allah ya aiko Annabi Isa alaihi salam, irin abin da likita in ya zo rai ya kai gargara sai ce wannan sai dai gida, kuma da shi wannan ya fi ƙarfin. Ko likitoci suna mai da numfashi yana ɗalɗal, sai ka jara ce ku mai da shi gida, ku yi na gida. To ai da magana a ƙarƙashin wannan, ko ba haka ba? To sai Allah ya aiko Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan ya yi addu'a wanda ma ya mutu ya ce Allah ina roƙo ka tashe shi, sai tashe shi. To kasan dai an ƙura kowane likita, ko ba haka ba? Suka dinga amfana da wannan, a haifi mutum makaho diɗin bai taɓa ganin haske ba a duniya, Annabi Isa ya addu'a Allah ya buɗe idan. Domin har haka sai da suka ce a tare a kashe shi, Yahudawa. Ko ba su yi ba? Wayansu ba su san Yahudawa ba ruwansu da Kiristoci ba, gani suke su ma Kiristocin ne. Amma dai labaran nan da ya fita a satin can da ya wuce ai ya daɗa fahimtar da gidadawa masu gane Yahudu daban, Kirista daban. Tunda suka ce kol aka je musu da maganar Isa ɗan Allah ne da menene, doka ƙasarsu za ta hukunta mutum. Kuma ba a ɓoye suka faɗa ba. To, kaga ita gaskiyar nan, wallahi, in dai da rabo, don mu taru mu karɓe ta kawai, ciki lafiya baka lafiya. Amma an mana mutum yana son ya sai baƙin ciki, yayi na rana, yayi na dare, abin da yake so ya faru ba zai faru ba, to ya ɗau ƙarya, ya ce ita zai bi. Ita kuma ƙaryar nan tana da abin da za ka gane ta ma ta hanya mai sauƙi. Yanzu jama'a, kisan kai daidai ne? Don haka ce ga wasu addininsu idan mutum zai fita garinsu su karshi. A ce wannan Annabi Isa ne ya sa su? A ce Annabi Isa ne ko Annabi Musa? Balle cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya nuna mahimmancin rai na ɗan adam, ba dama ka taɓa shi ko gugar zana kamar inda shaida sai a kai wato gaban alƙali kuliya a bincika, idan shaidu sun tabbatar ai hukunci. Ko ba haka ba ne jama'a? Kuma ya tattaro mutane da yawa, nau'i daban-daban, launin fata daban-daban, addini daban-daban, ya hana mu mu cuci kowa, la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Saboda haka in dai annabin Allah ne, manzon Allah, ba wanda ya yarda ai sata, haramci a wajen Allah. Haka kuma annabawan suka isar. Ba wani annabin Allah, manzon Allah da ya yarda ai zina, Allah ya haramta. Ba annabin da ya yarda ai luwaɗi, duk sai sun ce Allah ya haramta. Ba annabin da ya yarda a ci rashawa, da mutum yana riƙe da madafan mulki ko alƙali ko waye ma ya mayar da hukuncin Ubangiji kantinsa, In an biya, ya ba wanda ya biya gaskiya. Komai gaskiyar mara kwabo, shi yawa laifi. Wannan ba kyau. Ƙasar da ta ɗau wannan ta ƙulla wa kanta sharri. Da haka ba abin da yake gaban mu jama'a irin wa'azi, don ba wanda yake sanya halaka. Da abin da ya kai wa'azi ko ya fi wa'azi wajen shiryar da mutane, to wancan abin da shi Allah ya aiko annabawa. To da mai Allah ya aiko annabawa manzanni? Da wa'azi. To ba abin da ya kai shi gyara mutane. Saboda idan an yi wa'azi mutane sun ji, da yardar Allah za a gyara ƙasa, za ta yi kyau. Ikon Allah sai kaga duk mun taru mun tsira. Wa zai tsirar da mu? Ubangijinmu ne. Dama shi ya saukar da wayannan dokoki. Saboda haka an gaya wa manzo alaihi salatu wassalam, kafin zuwansa manzanni sun gabata, kuma sun yi wa mutanen nasu gargaɗi da azabar Allah in ba su tuba ba. Sun zo da littattafai, sun yi musu wa'azin. Wayansu ‘yan takaddama sun ce sai sun ga kaza da kaza. Allah ya aiko annabawan mu'jiza, suka ƙure kafiran. Gama thumma menene?
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
To tunda yake dama gaddamar su son rai ne, an yi mu'ujizar ma sun tuba ne? Ba su tuba ba. Su kudar ba da aka yi mitin ɗin anna cewa aka yi wa zai iya zuwa ya kashe raƙumar da ta zo tana ba su ruwa, tana tsayawa ana tatsar hantsarta, ana shan madara mai daɗi. Sai suka ce to wai tana masa ta'adu a gona. A je a yi mitin na anna, suka je suka yi da daddare, aka cewa zai iya kashe ta. Kudaru ya ce dai sun yi ittifaki shi zai iya, shi ne tantirin ɗan iskan gari. Allah ya kiyaye mu. To da ya je da yardarsu ya kashe, da Allah ya tashi mai da raddi, wa ya bari a cikinsu? Dama su ma ittifaƙan ayi sun yarda ne a yi ta'addancin. In ka ga ana ƙulla mugun aiki, kar ka je ka ba da haɗin kai. In ka ba da haɗin kai, da kai da wanda suka yi faɗi ɗaya ne. Sun akhadtu allazina kafaru, bayan sun ƙiyarda sun yi faɗa da addini, Allah ce sannan sai na kama waɗanda suka kafurta. Haka sundan Allah ya ce bi bihim, saboda ƙaryatawar da suka yi. To Allah wato masifar da ya dira musu, labarin ta ma da za ga wani shi ma sai kan gare ya mutu rana. Kawai sai ya kawo ta a dunkule ce fa kaifa kana nakiya. Yaya ƙarshen ƙyamata da kafirai ya ƙare, ya wuce ka auna. Allah ka mana tsari. Ci gaba.
Alhamdulillah, muna shi wannan masallaci ne ta yi da sauraron darasi na fasarar Alƙur'ani mai girma daga bakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah. Muna fata Allah ya saka masa alkhairi. Da Allah muna ƙara sanar da dukkan waɗanda suke da babura na hawa da masu keken dube, idan aka riga aka tashi daga tafsiri, to Allah su dinga tafiya a hankali. Kuma bayan an tashi a tafsirin ba a so wani ya tafi wani wuri da wato abubuwa tsari na zuwa wurin tafsiri wanda an bayar da wannan dama saboda watan Ramadan. To Allah daga an tashi tafsiri kowa ya wuce gida da jama'a, sa kuma a dinga tafiya a nutse, domin dama wanda ya dawo daga wurin tafsiri, wurin karanta Alƙur'ani da girma, an san shi da nutsuwa. Muna fata kuma Allah ya saka muku da alheri bisa wannan haɗin kai da kuke ba mu da kuma jami'an tsaro baki ɗaya. Alhamdulillah, kuma yau tana cikin ranaku da wannan kwamiti ya ware domin neman gudunmuwa fi sabilillahi ga al'umma musulmi, wanda za su bayar su bayar dan Allah, wanda za su karɓa ma su karɓo domin Allah. Allah ya ba da nasara, Allah ya taimaka.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya kawo wannan aya ta 27, wadda mun duba tafsiri, Malam ya ce, wa ba da baya alfar bainal mumini wal kafir. Bayan Allah ya bayanin bambanci tsakanin mai imani da kafiri, lamma ya da'uhum rusulahu, lokacin da manzannin Allah suka kira wannan mutane bayan Allah, wanda ya imani ya zama mumini, wanda ya kafirta ya zama kafiri, amma kiran ba wanda aka ware, an kira kowa zuwa ga Allah. Bayana ta'ala al-makhluqat, sai Allah ya bayanin abubuwan da ya halitta minan nabati, na daga tsirrai, wal jama'at, da daskararrun abubuwa, wal hayawan, da kuma dabbobi iri-iri, mutanawwi'a, iri daban-daban. Faqat, sai Allah madaukakin sarki wajen jan hankalin bayi su duba, ya yi magana da manzo alaihi salatu wassalam, shine jagora kuma ga duk wanda ya saurara. Yace alam tara, shin baka sani ba ne, annallaha, tabbas Allah, anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar minas sama'i, daga sama, da yadda mutum yake rayuwa, ma'an, wani irin ruwa, shine ruwan sama. Nemar Ubangiji Allah ya saukar da shi. Maɗaukaki ya ce fa akhrajna, sai muka fitar, wato min fihi, da wannan ruwan da ya kawo, bihi kenan, da ruwan, samaratin mukhtalifa, mukhtalifan alwanuha, ‘ya'yan itatuwa wanda iri irinsu launi launinsu ya sha bamban da juna, wani kal akbar kore, wa ahmar wani ja, wa asfar wani fatsi, wa gairaha da makamantan wa'annan. Wa min aljibali, Allah shi halatta duwatsu su ma iri-iri. Menene a gaba? Judadun, wa'anda yake su wa'annan duwatsun a cikinsu da inda suke kafe akwai hanyoyi kwari-kwari na wa'annan duwatsu ɗin nan, wato wanda ake bi ta ciki. Bidun, duwatsun akwai farare, wa humurun, akwai jajaye, wasu farin, akwai kuma fatsatsan duwatsu, su ma muktalifan alwan nuha, su ma launi launinsu ya sha bamban da junansu. Ya ce wagarabi sud, da kuma ƙirin na baƙaƙe, wato baƙin da yake ya kai ya kawo, ya ce baƙi, ya ce ƙirin, kore shar, fari fat, da wagarabi da ƙirin sud na baƙaƙen duwatsu ɗin, su ma mukhtalifan alwanu, menene alwanuha, su ma launin su iri daban-daban. Kazalika ko kamar yadda aka ambata maka wa'yancan. To ku duba yadda Ubangiji yayi bayanin wa'yannan halittu daban-daban. To mai muke koya a wa'yannan abubuwa? Abubuwan da yawa. Amma dai daga ciki shine Allah ne ya halitta su min al'adam ila wujud. Ba wani kuma inda ya je ya koyo. Kuma kowane dutsen akwai wani asiri da Allah ya ajiye a jikinsa.
Wani lokacin kana tafiya an ka je ka ga manyan gidaje da dogayen taragu na samun wani da jiragen ruwa, ce duk na wane ne. Wannan ka je ka tambaya sai a ce ai ɗan dutse ne, duwatsu yake sayarwa. Ko kuna tsammani duwatsun abubuwa ne masu ƙaramin kuɗi? Ku je masanansa ku ji. Sai mutum ya yi ta nema, ranar da ya sami ƙwayar gyaɗa a wani dutsen, to sai gida ta yi fari. To ya halitta duwatsun. To kaga tauhidin rububiyya ne. A ciki ba a sana'a a kuɗance. Abubuwan da ake haɗawa mai ta zama cikin jiragen ruwa, jiragen sama, jiragen ƙasa, motoci, kekuna, gidajen alfarma, cikin harkar akwai duwatsu wajen ƙera su da sarrafa su ko babu? To kaga Allah yana nuna mana duk wayannan abubuwan shi yayi. To tunda shi yayi, ya wajaba mu yabe shi, mu gode masa. Ba mu san iya yawan mutanen da suka yi kuɗi da dutse ba. Ba mu san iya yawan mutanen da suke zaune a cikin ginin da ya ji dutse da siminti da aka niƙe dutsen aka gina da shi ba. Ciki akwai masallacin nan da daɓansa da gidajen mutane, musamman masu faɗa a ji. In ka je ka ga yadda aka goge dutse a gidan wani, sai ka yi kusan yin ta Bilkisu, kana so ka taka kana tsoro. Don menene? Allah ya ba ɗan adam ilimi, an goge shi, wato masu samu sun samu. Sannan kuma duk yadda mutum ya kai fa da kuɗi, wataƙila lotan da ake zuwa a haƙa a samo wannan dutsen, shi fa ban da shi a shiga. Akwai kuma wanda shi ya gogu da shiga nan, ya je ya nemo ya samo. Mai gida ya zo ya saya ya biya, ya je kuma ya ɗauka ya hidimar kansa da iyalansa. Jama'a sun samu aikin yi akan irin waɗannan duwatsu ko ba a samu ba? Da haka mutanenmu musamman na Afirka, Allah ya sa muna kwana akan dukiyoyi. Na nesa ma sun hango suna son su mana makalama, kuma Allah ba zai yarda ba. Saboda haka kar a riƙa ce ba aikin yi. Wanda yake zaune akan dausayi ya ce ba aikin yi, kayi noma ne ba ta yi ba? Ko ga ka kewaye da duwatsu ka ce ba aikin yi, kun je kun koyar da ake samo duwatsun ne ba ku samu ba. Ya ce ai gwamnati ce ba ta sani ba, to gwamnatin taku ta gidadawa ce? Kai jama'a, mutanen gwamnati da mu talakawa, ni fa a gani na gari ya waye, kuma tsoro ya yayi. Wallahi wata rana nan gaba, duk wani ɗan ɗumama kujera ba zai ci zaɓe ba, insha Allah. Yaushe za a tara mutane da mata da maza da yara da manya a ce ga amana nan ku je ku yi gaba ɗaya, ga mu cikin dukiya an kasa sarrafa abin mutane su samu aikin yi. Ana nan ana tsoron abin da ba abin tsoro ba. Ƙasar nan ta mu ce ko ta Yahudu? Ta mu ce ko ta Turawa? Sai haka yi suka zo suna ce a daina sallah aka bi su. Ya aka yi ba a tunanin abin da za a sami yaran nan gwanaye lafiyayyu, mahaifinsa bai sha giya ba, mahaifiyarsa ba ta sha ba, kakansa bai sha ba, ƙwaƙwalwa ce rayayya ta gadan gado. Amma sai a zo a ɗauki ƙwaƙwalwar nan lafiya lafiya, sai a je akwai akai inda za ta je a dinga kwaɓa mata wato kitson alade ana bata, ko kuma a sa ta sha giya. Ta ce an biya miliyan kaza, ‘ya'yan Najeriya na can na karatu, to su zo mu ga aikin da za su yi. Wani wallahi in ya tafi ya tafi kenan. Ko ba haka? To kuna ganin a ci gaba da haka ko wata ran gari zai waye? Wallahi wata rana in kaga an zaɓi mutum, to sai mun jinjina. Allah ya datar da mu. Matasa, Allah ya ba ku aikin yi.
Allah ya ƙara sa mu gane darajar da Allah ya bamu. Allah ya ƙara mana san ƙasarmu. Allah duk wanda zai ƙoƙarin ƙona ƙasa, Allah karka yarda a haɗa da hannunmu. Matasa, Allah ya kare ku da bin kururuwar Iblis. Masu daraja ne ku da iyayenku, mazanku da matanku. Allah ya muku kyan hali. Allah ya ba ku zumunci. Iyayenku na aikenku kuna zuwa, wasunku ana zuwa gona da ku, wasunku ‘ya'yan teloli ne. Ka girmama sana'ar gidanku, za ku kai inda ba kwa tsammani. Kamata ku nuna yi walla alaikum, indan an gyaro, wanda za su jagorance mu ma sai Allah ya ba mu gyararin. Allah ya tsare mu daga ‘yan ƙwaya. Allah ya tona musu asiri. Allah ya rushe sana'arsu. Su ku Allah ya sa su tuba. Ubangiji ya taimake mu, taimako na duniya da taimako na lahira. Ci gaba.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
To bayan Za jama'a, bayan Allah ya ba mu darussa da ya biyo ta nan zaɓaɓɓen halittar Ubangiji Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama, cikamakin annaba, shugaban manzanni, wanda Allah ya ba shi littafin da yake dukkan alheran duniya da lahira suna ciki, Alƙur'anul Karim. Bayan ba mu misali da duwatsun da itatuwan, to mu dawo cikin karan jikinmu. Allah ya ce wa minan nasi, kuma akwai daga cikin mutane, ba mutanen kawai ba, wadda wabi da dabbobi, wal an'ami da dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, su ma muktalifun alwanuhu kadhalik, wato launin nukansu sun sha bamban da juna, kamar yadda ka ci na wa'yancan duwatsu masu alfarma da aka yi bayani. Jama'a, ko Mala Haruna Ismaila da coordinator mu, wani bai fi wani tsawo ba, wani ya fi wani tsawo. Yawa, da Mala Ali Isange da deputy director, wani ya fi wani fari. Ko ba bambanci? To, da gemu na da gemun Malam Aminu, wani ya fi wani launi. Haka ne ko ba haka ba? To duk wannan abubuwan da Allah ya bamu wa'azozi ne masu fa'ida a ciki. In na buɗe baki muryata daban da ta wani. Ko? To duka wa'azozi ne a ciki. Lafiyar da ya bamu, kaifin ganin da ya bamu, ƙarfin ƙwanjin da Allah ya bamu, juriyar zama a yanayin zafi da Allah ya bamu, yadda wasu kuma Allah ya ba su juriyar zama a cikin tsananin sanyi. A ce garin mutum yanayi wata rana ya zamanto -1. Firij ɗinmu in an ƙure firij, to sanyin garinsu ya kai ƙasa da ɗaya, wani da biyu, wani da fiye. Mutum ya shiga ɗaki, kafin a fito sai an nemi wani abu an kwara na ruwan zafi sannan a buɗe ƙofa ya fito. Amma bai mutu ba. Don Allah ya nuna ikonsa kuma ya raba ya ba kowa. Yanzu ka je ka ɗebo mutanen Eskimo ka dawo da su Sakkwata da zama, ka je bayan sati 2 ka koma, ai sai wanda ya saura. To su kuma ya Sakkwatawan kai su Eskimo ɗin. To ashe Allah ya raba mana hatta gurin zama. Ko wani na cewa ƙasar ku kuna kwana akan kuɗi, ba zai iya dawowa da zama ba. Sai Allah ya kashe mana shi da zafin. In suna da wani abin da kuma suke ba sa son a ji a taɓa musu, mai zaune a ƙasar zafi shi kuma bai isa ya je ya ƙwace musu ba. Sai Allah ya kashe shi a gurin. Ya raba ya ba kowa. Saboda haka mutanen ma sun sha bamban da tsawonsu, da juriyarsu, da haƙurinsu, da yafiyarsu, da ƙwafansu, kowa da irin nasa.
Waye yi mu? Allah ne. To wa'annan ɗin ma wato ayoyi ne. Jama'a, kar wani ya zauna baya karatu fa, sawa'un ɗa namiji ne ko ɗiya ta mata, wanda dai ya rungumi jahilci ya cuci kansa da kansa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya nuna duk irin yadda wani mutum ya zo yana kumburi yana cewa wai shi mai tsoron Allah ne. Eh, to ai akwai gurin aunawa. Ya yi karatun shari'a, ya iya karanta Fatiha, yana karatun Alƙur'ani, ya san ƙabliya, ya san ba'adiyya, ya karanta tarihi musulunci, ya yi kaza. Aka ce bai san wannan komai ba, amma in ya yi ƙira mal, wato sai ka ji mamaki, sai ya ƙera wani inji mai gare-gare ya fita a guje, Fatiha ce dai babu. To da shi da gare-garensa wata ran a duniyan nan ba sauran ko ɗaya, kuma zai je cikin kabari a tambaya akan wannan ilimin shari'a. To cika baki baya wato addini. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, iyaka wanda suke tsoron Allah in ji Allah, min ibadihi daga cikin bayansa, su ne al'ulama'u, maluma. Wanda ba ilimin shari'a ba tsoron Allah. Mai son ya ji tsoron Allah ya nemi ilimin shari'a. Shi kuma ilimin shari'an ba dabo ba ne. Mutum kowa zai nema da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Yanzu irin darussan nan da muka samu a yau, wallahi wanda bai ji ba sai gobe, mu mun girme da jin na yau din. Ko ba haka ba? To haka makaranta mutum ya daure ya je yana bi, ana biya mar, yana cin gaba, yana ƙaruwa, tana cin gaba, tana ƙaruwa. Har sai mutum Allah ya ba mu tsare dokokin Allah, mu zamanto minal muttaqina, minal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama, allama ja'alna minhum. Saboda haka jama'a mu daure ayi karatu, a karantar da mata, a karantar da 'ya'ya, kar mutum ya zaman duniyar banza. Wani ba sallah baya azumi, ya ce shine mai sa maka baki a tsayuwar sallah, ya ce social distance. Kaji wanda bai taɓa sallah ba, wataƙila har babansa, amma wai shi zai koya maka tsayuwar sahu. Kai, an ga bura. To amma abin da ba su sani ba shine ajiya Allah ce. Da muka roƙi Allah yau ina suke? Ranar da aka zo a haramaini aka ce sau sufufakum, gaba ɗaya sai al'ummar musulmi suka fashe da kuka. Sun ga baƙin gani na corona, la rushe ta. Wayansu kuma ba je ‘yan kafe da ba aka ga hanji a waje. Sai mutum ya zo yana tattakure maka, yana ce ya iya tsayuwar sallah, ya iya kaza. Yahudu na ce kaka ƙara sallah, sai ya ɗauko mu kulle kulle ƙofa. Sai bayan kuma corona ta wuce ya ce zo ai koya ma sallah, kai koma makaranta. Allah ya taimake mu. A gaba madaukakin sarki Allah ya ce inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne, ba wanda ya sa ya dankwafar da addinin Allah bai isa ba. Ubangiji sai ya nuna ma ƙarshen sa, shi mabuwayi ne fi mulkihi, cikin mulkin Allah, gafur mai gafara laifuka da zunubai. Ya jama'ar musulmi mu ƙara jin daɗi,